أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. والذين عملوا السيئات ثم تابوا من بعدها وآمنوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم. ولما سكت عن موسى الغضب أخذ الألواح وفي نسختها هدى ورحمة للذين هم لربهم يرهبون. واختار موسى قومه 70 رجلا لميقاتنا، فلما أخذتهم الرجفة قال رب لو شئت أهلكتهم، قال رب لو شئت أهلكتهم من قبل وإياي، أتهلكنا بما فعل السفهاء منا، إن هي إلا فتنتك تضل بها من تشاء وتهدي من تشاء، أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Muna cikin wannan sura mai albarka, Suratul A'raf. Za mu tashi a inda Allah yake cewa wallazina amilu sayyi'at, wanda suka yi munana ayyuka, sun matabu min ba'diha, bayan munana ayyuka sai suka tuba suka gyara, wa amanu, kuma suka yi imani, inna rabbaka min ba'diha la ghafurur rahim. Lallai Ubangijinka bayan wannan sabo da suka yi lallai mai gafara ne sannan kuma mai rahama. Hadisi yana nuna mana Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce wattabi sayyi'atal hasana tamhuha. In kai munanan ayyuka kai kyawawa, to munanan nan kyawawa da kai sai ya tafiyar da wayancan. To wannan alƙawari ne daga Allah. Mutane Annabi Musa sun bauta wa ɗan marki, Allah ya buɗe musu ƙofa cewa lallai idan suka yi imani suka tuba zuwa gare shi, to shi zai yafe musu. Allah ka yafe mana kurakuren mu. Walamma sakata an Musa al-ghadabu, yayin da fushi ya tafi gabarin Annabi Musa alaihi salam, akhadha al-alwaha, sai ya riƙe wa'annan alluna da ya zo da sunan rubutun at-Taura da Allah ya bashi ya zo ya karanta wa banu Isra'ila su ci gaba bautawa Allah da shi. Wa fi nuskhatiha, a cikin rubutun at-Taura, hudan, akwai shiriya, wa rahmatan, akwai kuma rahama, tausayi kenan, lilladina hum li rabbihim yarhabuna, ga waɗanda suke wato masu tsoron ubangijinsu, waɗanda suke jin tsoron ubangijinsu, to akwai ciki. An samu wato Imam al-Baghawi ya kawo magana ya ce lokacin da Allah Ubangiji ya saukar da wannan aya a inda yake cewa lilladina hum li rabbihim yarhabun, shikenan shi Iblis sai ya ce yana cikinsu. Sai Allah ya ce lillazina hum li rabbihim yarhabun, wanda suke jin tsoron Ubangiji, sai ya ja baya. Ya san baya jin tsoron Allah, domin da yana jin tsoron Allah ga shi ga Allah ba zai ce masa yi ya ƙi ba. Wanda yake nuna maka kenan Allah mabuwayi da ɗaukaka yana kawai yarda ya karɓi tuba ga wanda duk yake jin tsoronsa. Duk abin da mutum zai in babu tsoron Allah ciki, to shirme ne. Allah sai ya ce waktara Musa, ka karanta, waktara Musa qaumahu, sai Annabi Musa ya zaɓi mutanensa 70 rajulan, maza majiya ƙarfi wajen guda 70, limiqatina, saboda zuwa ga alƙawarin mu su zo su tuba. Malaman tafsiri suka ce wa'annan da Annabi Musa ya zaɓa ba wa'anda suka bautata wa 'yar marki ba ne, a wayansu ne daban wa'anda suke masu jin tsoron Allah. Allah ya umarce shi ya zaɓe su je wajen wato Saina'a su je su tuba gare shi, domin tuban wa'innan mutane shine zai jawo su zo su gaya wa'inda suke gida, sai kuma a dukufa bautatawa Allah ba tare da sai an sake komawa baya ba. Falamma akhadhatuhum rajifatu, da suka je wajen sai suka ji Allah ya yi magana da Annabi Musa, sai suka ce so su ma suna so a yi magana da su. Shikenan sai tsawa ta kama su. Qala rabbi, da Annabi Musa ya ga tsawa ta kama sun mutu, sai Annabi Musa ya ce, Ubangiji na, law ita ahlaktahum min qablu wa iyai, da ka ga dama ka halaka su kafin zuwan mu a nan. Ya ce kai hatta da ni ɗin ma an ka ga dama da ka halaka mu. Bayuwa mutane suna zaune in zabi mutanen kirki a cikinsu, ba mutanen banzan ba, mutanen kirki wajen 70 in zo da su, ni a ƙyale ni, a kashe su, ni a ƙyale ni in koma gida. In na koma gida me za a ce? Mutane za su ce kaga Musa abin da yake yi, ya je karɓan attaura, ya zo ya iske waɗansu suna bautan yar marki, ya zo ya ɓaɓɓalle abin da muke bautatawa, ya ce a kashe waɗanda suka yi bautan yar marki. To ‘yan mutanen da suke cikin mutanen kirki ya ɗebe su ya kai su cikin daji, ya je ya kashe su. To zai yi wa'azi mawa ya yarda? Wata rana Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Jibrilu ya gaya masa munafukai ciki. Sayyidina Umar ya ce kai manzon Allah, roke ka mana. Ya ce ka nuna masu mana, kakkashe su kawai. To ba su da rabo a duniya, ba su da rabo a lahira, sai dai asarar musulmai da suke man suna pumping ɗin wayan suna kin kiran musulunci, a kashe su. Sai annabi ya ce a'a, li Allah ya kula qawm, don mutane na za su ce yaqtul Muhammadu na sahabahu, Muhammadu na kashe mutanensa. To shi irin wannan Musa, Annabi Musa alaihi salam ya tsoro, ya ce laushi ita ahlaktahum min qablu wa iyai atuhlikuna bima fa'ala sufaha'u minna, zaka kashe mu ka halaka mu saboda abin da jahilan cikin mu suka aikata. Menene jahilan suka aikata? Sun aikata abin da ɗan adam mai hankali ba zai yi ba. Ya za a kawo mutum mutumi na ɗan marki a ajiye muku, ku koma kuna bautansa? Mai hankali ba zai yi wannan ba. To Allah kakka kama mu da laifin abin da wa'incan suka yi. Sai yake cewa in hiya illa fitnatuka, wannan ba komai ba ne sai dai jarabawarka ne, tudillu biha man tasha'u, wanda kaga dama sai ka batar da shi ta hanyar jarabawa, wa tahdi man tasha'u, ka shiryar da wanda kaga dama amma ta hanyar jarabawa. Anta waliyuna, Allah kai ne majibincin mu, faghfir lana, kai mana gafara, warhamna, kai mana rahama, wa anta khairul ghafirin, kai ne fiyayyen mai gafara. Ku dubi abin da Annabi Musa ya faɗa. Kaga ya ce anta waliyuna faghfir lana, sai ya ce warhamna. To a ƙarshe bai ce wa anta arhamur rahimina ba, a'a, abin da yake buƙata gafaran ake buƙata. Sai a ƙarshen aya ya ce wa anta khairul gafirina. To abin da target ɗin shi kenan, a gafartan, ba wai a'a a bar su a nan duniyan an je lahira a yi gafara ba, a nan duniyan a yi yafiya, a yi rahama, a yi yafiya. Nan abin da Annabi Musa alaihi salam yake nunawa, Ƙur'ani ya zo mana da shi, wala taziru waziratun wizra ukhra, wa'inda suka yi bautan yan marki daban, wa'inda aka kai su je su yi tuba a maimakon sauran daban. To in suka mutu kenan an kama su da laifin wa'incan, ba wa'innan da su ba su bautata wa wani abu ba. To sai ya nemi Allah Ubangiji ya yi gafara, shine kuma waliyi, shine kuma mai rahama. Duk wani mai gafara Allah ya fi shi. Sai Annabi Musa ya nema a gafarta wa mutane. Na wannan kenan ana nuna maka shugaba mai zai nema a wa jama'arsa idan matsatsi ya shiga, sai nema wa jama'arsa sauƙi. In ana cikin bala'i ne, shugaba sai ya nema wa mutanensa sauƙi, ba kuma a daɗa matsa su ba. Annabi Musa alaihi salam abin da ya faɗa kenan, yana gaya wa Allah, Allah Ubangiji ya karɓi tubansa. Allah Ubangiji ka karɓi tubanmu gaba ɗaya. Gaba sai ya ce
واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة إنا هدنا إليك. قال عذابي أصيب به من أشاء.
كل شيء.
Na'am.
فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون.
Waktub lana fi hadhihi dunya hasana. Ya ci gaba da addu'a, ka rubuta mana abin da yake mai kyau a nan duniya, wa fil akhirati, haka na a lahira ka rubuta muna cikin waɗanda za su samu kyawawan sakamako. Inna hunna ilaika, mun shirye zuwa gare ka. Annabi Musa alaihi salam yake gaya wa Allah. Sai Allah ya amsa ya ce, qala azabi usibu bihi man asha'u. Kaga azabata ina samar da ita ga wanda na ga dama cikin bayi. Wa rahmati wasi'at kulla shay'in, rahamata kullu shay'in, kulla shay'in, rahamata ta yalwaci kowane irin abu. Na ka dubi abin da ya faɗa game da azaba, ka dubi abin da ya faɗa wajen rahama. Yace azabi usibu bihi man asha'u, azabata ina samar da ita ga wanda na ga dama. Kenan ɗaiɗaiko sai ya zaɓa, wani zan azabta shi, wani zan azabta shi, sai zaɓe yake yi. Amma da ya zo wajen rahama ya ce wa rahmati wasi'at kullu shay'in, duk rahamata komi ta yalwace shi, rahamata ta yalwace dukkan komi. Kenan da wanda ya bi Allah da wanda bai bi Allah ba, da mu'mini da wanda yake fasiki da wanda yake munafiki da waliyi da waliyin shaidan, in dai rahamar Allah ce duk gaba ɗaya ta shafe shi. Rahamar Allah na shafan kowa da kowa. Kun mutum ya ga yana cikin ni'ima, in ta mulki ko ta dukiya, ya yi tsammanin cewar Allah ya zaɓe shi ne don wannan, a'a, jarabawa ce. Kenan ba a ta nan ake gane Allah yana son mutum ko Allah na ƙinsa ba. Duk hali da kake ciki ba wannan ba ne. Ya ce rahamata ta yalwaci dukkan komi. To a nan ne Iblis ya ce Allah da ya ce rahmati wasi'at kulla shay, sai ya ce ana shay. Iblis ya ce to an yi wani abun ne. Sai Allah ce fa sa'aktubu halil ladina yattaquna. To rahaman nan zan rubuta ta ga wanda duk suke jin tsoron Allah. Shaidan sai ya fice. Sai Yahudawa suka ce su ne masu jin tsoron Allah. Sai Allah ya ce musu wa yu'tuna zakata, wa'inda suke ba da zakka, wallazina hum bi ayatina yu'minuna, su ne wa'inda suke yarda da ayoyinmu. Su kuma suka ji tsoro suka ce a'a, in dai yarda da ayoyin Allah ne ba da mu ba. Domin akwai ayatul rajam, aya na jifa, in mutum ya zina a jefe shi, a cikin Attaura na nan su sun jifa shi. Ba wa'inda suka rage sai mu'mini, su ne suka yarda rahamar Allah yana shafan kowa da kowa. Allah ya rubuta ta ga masu jin tsoron Allah cikin al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Masu tsoron Allah suna nan. Wa yutuna zakata, akwai masu ba da zakka. Wallazina hum bi ayatina yu'minuna. Kuma duk wata aya in dai al'umma ce ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mu'mine, muna yarda da ita. Yarda kashi biyu ne: akwai yarda ta zuciya, akwai yarda ta ai ya faru na gani, amma zuciyar bata yarda ba, amma dai ya gani ba zai karyata ba. To wa'annan su ne rahamar Allah ke shafar su, wanda duk ya yarda yana jin tsoron Allah a ko'ina, in dai Allah ya bashi dukiya yana fitar da zakka, aya da Allah ya saka a ko'ina ka yarda da ita, to Allah Ubangiji sai ya yafe ma sauran kurakuran wanda ka sani da ma wanda baka sani ba. Allah ka yafe mana. Sai ya ce
الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل
Na'am.
والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات
Na'am.
ويحرم واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون.
Allah ka samu na ciki. Allah sai ya ci gaba da cewa allazina yattabi'una rasul, wa'inda suke bin manzo. Kenan har yanzu ana nuna maka sifofin mutanen da Allah zai yi masu yafiya. Bayan suna jin tsoron Allah, suna ba da zakka, suna yarda da ayoyi. Sannan alladhina yattabi'una rasul suna wa'inda suke bin manzo, annabiyul ummi, annabi wanda yake ummiyi, alladhi la yaqra'u alkitabata wa la yaktubu. Ummiyi shine wanda baya rubuta abu, sa'annan kuma in aka bashi rubutu ba zai karanta ba, shine ummiyi. Nisbatin ila ummihi, an jingina shi da mahaifiyarsa ne, saboda ko da turanci ne za a ce maka mother language, harshen uwa ya fi tasiri. Kenan an jingina shi da uwa, ba abin da yake ji sai yaren uwa, sai aka ce masa ummiyi. An fahimci wannan? To annabi wanda ya zamanto ummiyi, bai zauna a makaranta ba, bai je neman karatu ba, babu wanda zai ce ya sa shi a gaba ya karantar da shi wannan ƙur'ani kafin ya karanta wa mutane, sai dai wahayi da ake kawo masa. To wa'inda Allah zai masu wannan rahama kawai cikin al'umma, wa'inda suke bin wannan annabi wanda yake ummi, alladhi yajidunahu maktuban, wannan annabi suna samun sa a rubuce, indahum fit tawrat wal injil, a rubuce a littafi da yake tare da su, a taura da injila. Menene abin yake masu umarni da shi? Ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkari, yana masu umarni da kyawawan ayyuka, yana hana su bisa munanan ayyuka. Wa yuhillu lahumul tayyibat, yana halasta musu abin da yake tsarkaka. Wa yuharrimu alaihimul khaba'is, duk abin da yake mai muni, mummuna, abu mai dauda, yana haramta musu. Wa yada'u anhum israhum, yana sarayar musu nauyinsu. Wal aghlal allati kanat alaihim, da kukuma da ya kasance a kansu na dokoki masu wahala. Walladina amanu bihi, wa'inda suka yi imani da shi, wa azzaruhu, suka karfafe shi, wa nasaruhu, suka taimaka masa, wattaba'un Nura alladhi unzila ma'ahu, suka bi haske da aka saukar tare da shi, Qur'ani kenan. Ulaika humul muflihuna, to wa'inda su ne masu rabauta duniya da lahira. Jama'a, me za mu fahimta a wannan aya? Allah da yake cewa rasulun nabiyul ummi alladhi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil. Kenan akwai sifofin annabi cikin attaura, akwai sifofin annabi cikin injila. So Yahudu da Nasara duk sun san wannan. Kenan ba za su samu wannan gafara ba har sai ya tabbata sun bi wannan annabi da aka faɗe shi a cikin attaura da injila. Ka'abul Ahbar, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce lokacin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, ya ce suna jin yadda yake da'awa, suka ce, ya ce mu mun yarda annabi ne wanda aka faɗe shi cikin attaura. Daga cikin sifofinsa na attaura shine annabin za a haife shi ne a Makka. Bayan an haife shi a Makka, zai yi hijira. Ya ce zai hijira sau biyu. Sa'an nan kuma al'ummarsa in suka yi abu, Allah na yafe masa, Allah na yafe musu. Bayan haka addininsa zai karɓu a cikin jama'ansa da wa'inda ma ba jama'ansa ba a cikin 'yan shekaru 'yan kaɗan. Sa'an nan kuma in ya fita a inuwa, bai da inuwa. Sa'an nan kuma kuda ba sa zama jikinsa. Ya ce duk gaba ɗaya muna ji muka gane cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine wanda wato aka faɗa cikin attaura. Ya ce kuma al'ummarsa abu kaɗan da aka ji suna godewa Allah, abu kaɗan za su yawaita godewa Allah, kuma sunansa shi ma Mahmud ne. To wannan yana nuna maka sun sani.
To Allah ya nuna mana a nan, lalle in suna son su samu wannan garaɓasa ta rahama, to su bi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda shine abin nan ummi. Sannan kuma ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkari. Annabin in ya zo, ba al'ummarsa kadai ba, zai tara har ma wa'inda ba su ba, yana musu umurni da su yi abin da yake shine daidai, ababen da ba su da kyau kuma su bari. To wani irin tsiya ne wanda ba Yahude da ba Nasare ba sa, musamman ma ba Yahude, shine yana so a tada kura, sai ya je unguwa ya je ya kashe mutum, sai ya zo ya ajiye a ƙofar gidan wannan, sai ya tafi. To yanzu can kuna kuka an kashe muku mutum, can an jima sai a sanar da ku ai gashi na a ƙofar suwa ne. Me zai faru? To shikenan, sai a zo a fara tuhuma, kai ne ka kashe? A'a, ba ni ba ne, wani ne? A'a, a yi dai bincike. Before you know, faɗa ya tashi. To a cikin faɗan nan zai cimma burinsa. Na tuna zaɓen abin da 2015 ne ko ina, wannan zaɓen Buhari na farko, Amerikawa sun zo da jiragen yakinsu da na ɗiban mai, suka jibge a Ghana, suna jiran za ta ɓarke su shigo ta can sai su shawo mai su yi gaba. Sai Allah ya karyata su. To a har kullum shi ba Yahude baya buƙatar a zauna lafiya, hatsaniya. In dai an zauna lafiya, to shi ma ba zai cimma burinsa ba. A har kullum a yi tashi da hatsaniya. To Annabi da ya zo, Allah ya ce zai riƙa masa umarni duk wannan hayaniyar su bari, abin da yake mafi daidai shi za su yi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya yi masu wannan. Wa yuhillu lahum at-tayyibat, abin da yake tsarkaka Annabi zai halasta musu. Kaga Qur'ani ya zo da kar a ci mushi, su suna ci. Qur'ani ya ce kar su ci. Batun cin naman alade, Qur'ani ya zo da shi, ya ce kar a ci, su kuma da a can suna ci. Cin naman yan uwansu suna yi, Allah ya haramta, ya ce kar a yi. Wannan shine wa yuhillu lahum at-tayyibat, yana halasta masu ababe wanda suke masu mai tsarki. Yaya batun shan giya? Haramun ne. Yaya batun shan abin da yake maye? Haramun ne. To Qur'ani ya zo da shi kuma Annabi ya bayyana musu. Kaga wa yuharrimu alaihim min khaba'is. Daga cikin khaba'is akwai taba, domin cutarwa yake yi, taba na cutarwa. To kenan ya zama mai, ya zama abin da haram ko kuma ya zama to shubuha. Ba wani shubuha cikin taba. Taba kawai haramun ne domin yana cutarwa. Duk mutumin da ya mutu yana shan taba, hatta wanda kuke sawa a hanci ɗin nan, ya za ka ce an wannan abin da kuke cewa maganin menene menene ɗin nan?
Shaƙe.
Shaƙe, ku ce taba kawai, wani shaƙe. Wani suna cewa yana magani. Ni har yanzu ban taɓa ganin wanda ya ci gaba da wannan shaƙin, abin da yake sha ɗin ya daina sha saboda ya samu sauƙi ba. Wani zai ce maka yana maganin ciwon kai. To tun da ya fara sha, kai ɗin bai daina ba, shi kuma bai daina shaƙa ba. Wani yana ne cewa idonsa yana ganin biri-biri. To tun da ya fara biri-biri ya dinga sha, har yanzu idon bai bar biri-birin ba, shi kuma bai bar shan abin nan a biri-biri ba, yana nan yana sha har yanzu. To duk gaba ɗaya abin da ya zamanto zai cuta maka, ka ajiye shi gefe guda. Hoda wanne wace irin? To ban sani ba. Idan aka sa aka shaƙa, ta ina take fita? To in dai ko ba za ta fito ba, to a ina ta makale? Baka isa ba dai ka ce man kaje bayan gida ya fita. To gaba ɗaya waɗannan haba'is, wani malami da ya zo describing na taba irin wannan, ya ce masa taba la yusminu wa la yughni min ju'in. Ya ce baya sa ƙiba kuma baya wadatarwa ga yunwa. Ya zama to ka ai akwai abin da an ka ci zaka ji ka ce alhamdulillah ka koshi ko. To yanzu a ba da taba wa mutum yayi ta sha, yayi ta sha, an jima zai yi gyasa? To in dai bai gyasa, me yake nan? Kaga har yanzu bai koshi ba. To ya sha taban na shekara, ka dubi jikinsa, lalacewar jikin zai yi ko kuma zai yi bulbul kamar shanun da aka turke? To kaga la yusminu wa la yughni min ju'in kenan. Wa yuharrimu alaihim al-khaba'is. To duk malamin da ya zo maganan taba sai ya kama wannan ayar, wa yuharrimu alaihim al-khaba'is. Duk abin da ya zama to khabis, bai da Alkhairi a ciki, akwai dauda, abu ne mai datti, mai cutarwa. To Annabi yana hani a kai. Wa yada'u anhum israhum, kuma duk abin da ya zama mai nauyi a gare su yana ajiye musu. Ya ce Ƙur'ani ya ce ku yi kaza, Ƙur'ani ya ce ku yi kaza. Daga cikin dokokin da ya zamanto mai isra, mai wahala a ciki, an bamci wannan, shine idan mutum ba Yahude ko ba Nasare tufafinsa najasa ta taba, to fa ba batun wankewa, kama wajen za a yi a kawo ka yadda ka san ake yanka fata, haka za a yanke wajen a yau, batun a wanke babu. To idan ta taba jikin mutum kuma, sai a kawo wani abu kamar ina irin dutsen goge kafa ɗin nan, to haka zai sa yayi ta goge wajen, yayi ta goge wajen, har sai wajen yayi ja kamar zai yi jini. To shine wajen ya tsarkaka a wajensu. Amma addinin Musulunci da ya zo ya ce a duk su ajiye wannan. Ba a karɓan diya, ba a yafiya, ba a karɓan diya in dai wani ya kashe wani. To amma Musulunci da ya zo ya ce in sun bi Ƙur'ani duk wannan an yafe musu, kuma duk nama ba sa ci mai kitse, sai abin nan kayan ciki. An bamce na au makhtalata bi'azam, sai kashin baya inda yake ga nama ga kashi, kafin ma ka ɗan tauna sai an sa gatari an ɓarke shi. To ire-iren waɗannan wuraren aka yarda su ci daga jikin dabba, musamman kamar babban dabba, to ita aka halasta musu. Allah ya zo ya ce to in suka bi wannan annabi, duk wancan wahala an ajiye musu. To Allah yake gaya mana a nan, wannan da fa abin da ake faɗa ɗin nan sai fa sun imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wala aghlal allati kanat alaihim, da kuma umma dokokin sun yi tsanani, sallah ba za a yi ba sai an je inda aka shata aka ce nan za a yi ibada. Amma ba kamar mu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ba, ya ce ju'ila liyal ardu masjidan wa tuhura, an sanya mun ƙasa ya zamanto masallaci mai tsarki ne, duk inda sallah ta sami al'umma ta su yi, amma ban da su sai inda suka shata aka nuna cewa nan za a yi ibada, to duk inda suka je nan za su koma. To duk wannan Allah Ubangiji ya ce a'a, in kun bi Annabi sallallahu alaihi wasallam an yafe muku. Sa'annan kuma walladina amanu bihi, wanda suka yarda da shi, shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa azzaruhu wa nasaruhu, suka karfafe shi suka taimaka masa, wattaba'u nura, kuma suka bi Qur'ani. Nura ana nufin Qur'ani alladhi unzila ma'ahu, an aiko da annabi sai aka aiko da haske tare da shi, shine Alqur'ani kenan. Ulaika humul muflihun, wayannan su ne masu samun babban rabo. Kenan duk abin da muka faɗa ɗin nan, duk ba Yahude da ba Nasare da bai yarda da Qur'ani ba, to wancan dokan fa tana kan shi na cewar kar ya ci nama sai inda yake da wato ƙashi, idan najasa ta same shi dole sai ya yi mai. To duk wancan dokan tana kansa. In ya ce zai bi dokan Annabi Musa alaihi salam, in ko bai bi ba to ya bi Qur'ani, in bai bi wancan ba bai bi wannan, to sunan shi arne. Ba batu wani ahli kitabi, arne ne kawai. Allah Ubangiji ya sa su gane. Sai Allah ya ce
قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا الذي له ملك السماوات والأرض، لا إله إلا هو يحيي ويميت، فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه لعلكم تهتدون.
Allah sai yake ce mana ya ayyuhan nasu, nan kuma ba su kaɗai ba, duniya Allah ya kira ya ayyuhan nasu. Kaga ba Yahude yana cikin ayyuhan nasu, ba Nasara yana ayyuhan nasu, ba China yana ayyuhan nasu, ba Haushi yana ayyuhan nasu, Inyamuri, kowa da kowa ayyuhan nasu Allah yana kira. To zaka ji doka. Inni rasul yake cewa ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum. Kai annabi ka gaya wa duniya, Ni manzon Allah ne zuwa gare ku jami'an, dukkan ku. Kaga kalmar jami'an ɗin nan, to magana ta gaskiya ba za a sake samun wani ya makale ya ce shi ba Yahude, abin nan, shi ahlul kitabi ne, shi ba zai bi Qur'ani ba, tunda Allah ya ce qul inni rasulullahi, qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'an, ni manzon Allah ne zuwa gare ku mutanen duniya gaba ɗaya. To me hukuncin mutumin da ya ƙi bin manzon da aka aiko masa? Me sunan shi? Arne kawai. Wanda duk ya ƙi bin manzo da aka aiko masa, to wannan sunan shi arne. Sai Allah yake gaya mana, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shaida wa mutanen duniya, shi fa da ya zo ba manzo ne na Larabawa ba, a'a, na duniya ne, na mutane ne gaba ɗaya. Lillazi lahu mulku samawati wal ard, manzo ne da ya taho daga wanda mulkin sammai da kasai ke hannunsa. To in baka gane shi ba, gashi nan, la ilaha illa huwa, shine Allah da bai da abin da ba abin bautawa da gaskiya sai shi. Har yanzu in baka gane shi ba, yuhyi wa yumit, yana kashewa yana rayarwa. Kaga in baka gane ko shine waye ba, ai ka tashi a gidanku wani ya mutu, wani ya tashi bai ga mahaifinsa ba, wani ɗa ne ya mace masa, wani uwa, wani ɗan uwa, wani uba, wani aboki. To in baka san shi ba, to wanda ya yi wannan aiki shine ya ce abi manzon Allah shi kaɗai, shi ya ce abi manzon Allah. Allah yana da hikiman karantar da mutane. Ka dubi yadda ya jera abun, ya ce lillazi lahu mulku samawati wal ardi, wanda yake da mulkin sammai da kasai, shi ya aiko annabi. To wani zai ce, a to mulkin sammai da kasai waye? Sai aka gaya maka la ilaha illa huwa, ba fa abu bai da abokin tarayya fa shi wanda ya wannan aikin sammai da kasai din. To sai ya ce maka shine wanda yake kashewa kuma ya rayar. Wannan akwai hikima ciki ko babu? A cikin abubuwa ukun nan da aka jera maka, duk dakikancin ka kai ka yarda da ɗaya, to in ka yarda da ɗaya, shauran ma ka yarda da su. Fa aminu billahi, ku yi imani da Allah, wa rasulihi nabiyil ummi, da manzonsa annabi wanda yake ummi, alladhi yu'minu billahi, wanda yake imani da Allah, wa kalimatihi, da kalmomin Allah. Wattabi'uhu, ku bi shi annabi, la'allakum tahtaduna. Tsammani in kuka yi haka za ku fashi. A bi annabi, duk wanda ya bi annabi to zai shirya. Duk wanda zai bi annabi to tabbas zai shirya. Duk mutumin da komi nashi sai ya gwada yadda annabi yake yi kafin yake rayuwarsa, to ka saurari abu guda biyu. A rayuwa ba za ta masa wahala ba. In ko ya rasu, da za ka ga irin rufin asiri da Allah zai masa. Jama'a da za ka gani za su halarci gawansa suna da yawa, saboda yana bin annabi. Allah zai so shi, to zai sa mutane su so shi. Duk wanda zai wannan sai kaga rayuwarsa ta ƙare a haka. Wannan fa shine bin me? Shine son manzo, ka bi shi. Ko ba haka Allah ya ce ba? Wattabi'uhu, ku bi shi, la'allakum tahtaduna, za ku shiryu. Domin shi bin annabi shine aka bashi saƙo. Wannan saƙonnin gaba ɗaya na rayuwar mu duniya da lahira na hannunsa. In ka bi shi sai ya nuna ma, in aka yi ma haihuwa kaza za a yi, in aka yi mutuwa kaza za a yi, in za a yi aure kaza ga yadda za a yi, in za a yi mu'amala ta kasuwanci ga yadda za a yi. To Allah mabuwayi da ɗaukaka ya nuna mu bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za mu shiru. To akasin haka kenan, waɗanda ba manzon Allah suke bi ba, suna bin wani malami ne, wani shehi, wani waliyi. Anya wayannan shiryayyu ne? Ba shiryayyu ba ne, saboda shi shehin kanshi yana buƙatar ya bi manzon Allah, don bin manzon Allah ne za shi ya shiryu. To ba a bin me? Ba a bin wani makauniyar soyayya ka bi mutum ko ka gane ko baka gane ba. Annabi ne ɗaya ake masa wannan. Amma ko malamin ka ne, shi yasa zaka je ɗalibai sun fara ido a karatu, zaka ji in ka kawo musu wani abin da ba su fahimta ba ko ya saba da fahimtar su, zaka ji tambaya from every angle. Wannan yi tambaya ya ce, "Malam, to kaza fa, kaza kuma fa, wannan kaza." In ma abin ya fi ƙarfin kwakwalwansu ko kuma ka ɗan bauɗe akan fahimta, to sai Allah ya sa su yi ta tambaya da yawa.
Ko ka fahimtar da su, ko kuma kai ka je ka binciko ka gano cewar abin da kake kai ɗin nan ba haka ba ne, sai ka zo ka gyara. Amma babu wanda ake bin sa makauniyar soyayya sai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko ka gane ko kar ka gane, dole ka bi. Wata rana Sayyidina Umar da ya zo wajen Hajar al-Aswad, da ya zo sai mika hannu ya tsumbace ta, ya ce innaki hajarun la tanfa wa la tadur. Ya ce ni ne na san dutse ne ba amfani ba cutar, wallahi da ba don na ga manzon Allah yana tsumbatar ya ba zan yi ba. Ya ce to me dutse za ta yi min a rayuwa? Me dalilin da ya faɗi haka? Ya ga manzon Allah ya yi ne kuma bai san dalili ba, kawai yayi, ya zama dai kawai na yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To haka ɗansa Abdullahi bin Umar, wuraren da ya tabbatar da sun yi tafiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in dai har Annabi ya je wani gurin ko kafansa ya wanke, Abdullahi bin Umar in ya zo sai ya wanke kafansa, ya ce da manzon Allah nan ya zo ya wanke kafansa, shi ma sai ya wanke. Ko ya gaji ko bai gaji ba, in Annabi ya taba ya da zango a ƙarƙashin bishiya, in ya zo shi ma sai ya yada zango. Me ya faru? Ya ce Annabi haka yayi. Kai ko dutse Annabi ya ɗauka ya je a wani gurin, in ya zo shi ma ya duba ya ɗauki dutse ya je. Me dalili? Ya ce haka na ga Annabi. To kaga kenan ana bin Annabi, ko ka fahimci abin ko baka fahimta ba, sai ka bi shi a haka. To shine Annabi Allah yake gaya mana, wattabi'u, za ku bi manzon Allah, la'allakum tahtadun. Allah Ubangiji ka shiryar da mu. Gaba sai ya ce
ومن قوم موسى أمة يهدون بالحق وبه يعدلون.
Na'am, bismillah.
وقطعناهم 12 أسباطا أمما. وأوحينا إلى موسى إذ استسقاه قومه أن اضرب بعصاك الحجر، فانبجست منه 12 عينا، قد علم كل أناس مشربهم. وظللنا عليهم الغمام وأنزلنا عليهم المن والسلوى. كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Allah sai ya gaya mana, wa min qaumi Musa, daga cikin mutanen Annabi Musa, ummatun, akwai wasu al'umma, jama'a, yahduna bil haqqi, suna shiryarwa akan abi gaskiya, wa bihi ya'diluna, kuma da shi suke adalci, suke hukunci a tsakaninsu. Kenan duk lalacewansu an samu al'umma da suke bin gaskiya, kuma in matsala ta taso a tsakaninsu suna yin adalci. Wannan yake nuna maka duk lalacewa al'umma za a samu wanda suke mutanen kirki, ba za a taru a lalace duka gaba ɗaya ba. In dai har an lalace gaba ɗaya, to tashin alkiyama za ta zo. Domin Annabi ya ce la taqumu sa'a, kiyama ba za ta tsaya ba illa har sai in an sami a bayan ƙasa la taqulu Allahu Allahu, ba a cewa Allah Allah, to kiyama sai ta zo. Allah sai ya ce mana wa qata'nahum isnatai ashara asbatan umama, sai muka yanyanke su a bayan ƙasa, jama'a, al'umma daban-daban har wajen 12. Su mutanen Annabi Musa, su Banu Isra'ila, mutanen Annabi Musa alaihi salam, aka yayyanke su bayan ƙasa, al'umma ɗaɗɗaya har wajen 12. Kowace al'umma ta san ‘yar uwarta daidai ‘ya'yan abin da Annabi Yakub alaihi salam. To kowanne ba sa shiri da juna, da wannan da wannan ba sa shiri da juna, wannan da wannan haka suke. Allah sai ya ce mana wa auhayna ila Musa, sai muka yi wahayi zuwa ga Annabi Musa a lokacin da suke cikin wannan wato tafiya da za su je domin tuba. Izistasqahu qaumuhu, yayin da mutanensa suka nemi ya shayar da su, an idrib bi asaka alhajar, ga sanda da yake hannunka ka bugi dutse da shi. Fambajasat min husnata asharata aina, sai ta tsage aka samu ruwa yana bubbugowa wajen guda 12, gwargwadon yawan Wato Banu Isra'ila. Qad alima kullu unasin mashrabahum, kowanne daga cikin wa'annan al'umma kowanne ya san inda zai mashayarsa, ba sai ya je wajen ramin ruwan wani yana sha ba, kowa ya san nashi. Wa zallalna alaihimul ghamama, sai muka yi musu inuwa da gilagizai. Wa anzalna alaihimul manna wassalwa, muka saukar musu da darba da kuma wato ainihin 'ya'yan cile daga sama. Kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga tsarkakan abin da muka arzuta ku da shi. Wa ma zalamuna, to ba mu zalunce ku ba, walakin kanu, ba ku zalunce mu ba, walakin kanu anfusahum yadhlimun, sai dai sun kasance suna zaluntar kawunansu. Ta yaya suka zalunci kawunansu? Aka ce wa kowa ka ɗiba ka ci, amma kar a ajiye. To daga ƙarshe sai su ɗiba su ajiye, Allah sai ya zo ya jaye ni'imarsa. Kaga wannan ba Allah ne ya zalunce su ba, ya ba su bisa doka, to sai suka karya dokan. Ba su kaɗai ba, hatta mu yanzu duk abin da kuka ga muke fuskanta a yanzu dokokin Allah ne muke kakkarya shi. To shi Allah ko ba za a karya dokansa ya ƙyale ba, zai zo maka indirect, abin na direct ko indirect, amma ba za ka karya dokan Allah ka zauna lafiya ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. To muna fata Allah Ubangiji ya sanya alkhairi cikin abin da muka faɗa, kurakurai Allah Ubangiji ka yafe mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wato malam, yanzu ma'ana misali mu yanzu abincin da muka samu mu ci muna ɓoyewa.
Na. Haka.
Shi ne ya kawo mana wannan.
Eh, akwai hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam wato ya la'anci mutanen da suke ɓoye abinda wato mutane ke buƙata, tsinannu ne. Abinci da mutane da suke buƙata, mutane su ɗebe su je su ɓoye, Annabi ya ce Allah ya tsine musu albarka. Duk mutane da za su ɗibi kayan da mutane ke buƙata su je su ɓoye shi saboda dai mutane su yi wa kansu ko kuma su arzuta kansu ko zai don mugunta, to gaskiya tsinannu ne a wajen Allah. Shi yasa da ka ga mutum ya daɗe yana wannan kasuwancin, zai wahala ka ji an ce maka yana da tireloli guda 10, ya fi shekara 10 10 sau biyu kuma yana wannan kasuwancin saye da sayarwa. Wannan a daina shi. Allah Ubangiji ya tsare. Duk abin da mutane ke buƙata to baya halasta a ajiye shi sama da kwana 40. Ka saye shi ka ajiye sama da kwana 40, ba a buƙatar shi, a ɓoye shi. Amma in yana kasuwa ne ba a saya ba ko shekara, babu komai. Amma ka saye shi ka ɓoye can, ba za a zo da shi nan ba, to wannan kwana 40 kar ya wuce kwana 40. Amma abin da mutane ba sa buƙata kamar barkono, ni da nake da ulsa, barkono ma a bar da idon shi a duniya ma, wannan ba damuwa ta ba ne. An bamci wannan da mai kuma da kwaruru, an bamci wannan. Duk wayannan ba a buƙatar su, ba sai ba a rayuwa ko da su ko ba su za a rayu. To duk ire-iren wayannan abubuwan babu matsala. Amma kaga masara da wuro, maiwa, shinkafa, dawa, an bamci wannan. To wannan duk ana hatta da manja ɗin nan, domin ana rayuwa da shi. An bamci wannan. To da ire-iren wayannan duka bai kamata a ajiye su a ɓoye su ba. Mutane suna ɗauka kamar wani irin wayo ne ko wani abu ne ya zo musu za su yi kuɗi. To sai ka yi ka tafi can sama, sai Allah ya bugo ka, ka zo kana Allah ya abin da ka zama to abin a tausaya, ku tausaya.
Assalamu alaikum malam.
Alaikum salam.
Malam, tambaya na shine
Na'am.
ina da kwastoma tana siyan kaya gare ni.
Na'am. Na'am.
Tana siya masara ja da fari, tana siya gero, tana siya jaddawa har da fara.
Na'am. Na'am. Na'am.
So Allah da iko ne, ni gaskiya ban san jan dawan da take siya wurina tana kasa wani ashe kuma tana sayarwa da masu burkutu wani.
Haka.
To ni gaskiya ban tambaye ta cewa me take da shi ba.
Na'am.
Amma ni na san tana siya ta kasa a kasuwa ta sayar.
Haka.
So ashe akwai wanda take bawa masu gidan giya.
Haka.
To Allah da iko ne yau sai na gane ga inda take kai shi.
Eh, haka.
To malam, ya kasuwa na yake?
Ka sayar mata yau?
Tabbas.
A to da baka tambaye ni ba sai ka saida. Tunda ka sayar. Eh, abin da musulunci ya ce ba ruwanka da ina ne za a kai. Sai in ya zo ya ce maka ka tara man na giya, zan yi giya ne da shi, ka je ka sayo man. To wannan ba za ka zama masa dillali kenan. Amma An zo an saya, to ai ba ita kadai ba ce, akwai mabiya yawa da za su zo su saya a wajen ka. Yau kai ne idon ka ya nuna maka, kai a wajen ka cinikinka da ita halas ne, to ita kuma cinikinta da wayancan babu ruwanka da shi, amma tsakaninka da ita yayi. Sai in dai har ta nuna maka cewar yanzu ka tara mata wannan musamman dawan musamman shi daban, tana da kwastoma da za ta sayar, to ka zama sila. Amma da ta zo ta sayi kaza, ta sayi kaza, ta hada da shi, babu komai.
Amma kuma Kwastoman ma mai dama giya ne ba.
Yawwa, in dai ka tabbatar da aikinta kenan a sai da giya, to ita ba za a saida mata ba.
Da sharaɗi.
In dai aikinta kenan sai da giya,
A ita ba ita take yi.
to shi kenan wannan babu komai. An fahimci wannan? Yawwa, amma kuma ka sani duk ranar da wani ya zo ya ce me za ka yi da jan dawa, ya ce giya, to ba za ka sayar mishi ba. Amma kai gum, wala tasalu an ashiya. In dai ka tambaya aka bayyana maka, to ba za ka sayar ba. Wannan ita ce. Allah ya tabbatar da alkhairi. Assalamu alaikum.
Sannan malam, akan tambaya ta shine game da son annabi ɗin nan sallallahu alaihi wasallam da kuma bin shi.
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Kaga kamar akwai wanda suke nuna cewa sun fi kowa son annabi.
Haka.
Kuma wajen soyayyar tashi sai ka ga ni dai abin da na san annabi ya ce a karanta Qur'ani, to kuma za ga mutum baya ɗaya daga cikin wannan bai karanta Qur'ani din.
Haka.
Malamai sun ba su akwai wasu zikirori wanda bai inganta daga annabi din ba ma, sannan sai waƙoƙi na yabo kuma a ce ana son annabi.
Haka. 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 Haka.
Sannan akwai wanda daga cikin hakan ma ya ce kai shi ko annabin ne ya zo ya ce a daina wani ra'ayi da suke yi, shi ba zai bi shi ba. To irin wannan malam, wani irin matsayi yake da shi a musulunci?
Duk wanda ya ce idan annabi ya dawo ya ce ya bar abin da yake ya ce ba zai ba, to ya kafirta. Wa ma atakum rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Abin da annabi ya zo muku da shi ku riƙe, abin da ya hane ku ku hannu. Sai annabi ya ce kakka, ya ce ba zan yi bari ba, zan yi. To wannan ba musulmi ba ne. Kuma ba a bautatawa Allah da waƙa. Wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi la. An fahimci wannan?
In huwa illa zikrun wa qur'anun mubin.
Ba daidai ba ne. Shi ƙur'ani shi aka saukarwa annabi sallallahu alaihi wasallam. Inda a ce waƙa ne ko kuma annabi na son sauti ne, ga tsuntsaye nan kawai sai a ba su. Ka san wani abin nan, wani tsuntsun in yayi kuka kai ka tsaya ka ji daɗin sa. To da haka ne sai a sa wa tsuntsaye su yi ta yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba yabon manzon Allah ba ne shine zai shigar da kai aljanna. No, ka yabe shi. To wani yabo da zaka yabi annabi fiye da wanda Allah ya yabe shi? Wallahi babu mutum. Ba a yi haifi mutumin da zai yabo kalma guda ɗaya da ya fi wanda Allah ya yi mashi ba. Wallahi babu mutum. Kalma guda ɗaya babu ita. In kana so ka yabi manzon Allah, to waye Allah ya ce masa wa rafa'na laka zikra? To wani zikiru kuma zaka iya ɗagawa fiye da wanda Allah ya ce wa rafa'na? Kaga ya zo maka ma da fi'ili madi, wa rafa'na, mun riga mun ɗaga, ba wai za mu ɗaga ba, mun ɗaga ambatonka a duniya. To yanzu kai ne zaka zo ka ce zaka akwai wasu kalmomi da zaka yi don ɗaga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ambatonsa? Har abadan babu. Saboda haka yin zikiri da shauransu, yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wayannan waƙoƙin da babu, ba su da me, ba su da ma'ana, ajiye su za a yi gefe guda. Duk mai son manzon Allah, kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. Duk wanda yake son Allah to ya bi manzon Allah. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana yadda za mu bi shi, shine da'atuhu fi ma amara. Kai masa da'a a cikin abin da annabi sallallahu alaihi wasallam yayi umarni ka bi. Sannan kuma ka ƙyale abin da ya ce kar a yi. To shine son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tabbas akwai wanda nake samun labari wai an ba su wani zikiri ko cewa wannan zikirin in ka yi sau ɗaya shikenan za a yi maka, ai in ka yi salatin annabi guda ɗaya nawa Allah zai maka? Ya yi maka 10. To in kai 10 an maka nawa kenan? To sai ka je kafin ka ɗauki ruwa ka je ka yi tsarki, ka yi alwala, ka yi sallah raka'a ɗaya, raka'a biyu, har zuwa raka'a huɗu. Shi ya yi wannan salatin annabi sau 1000, ladansa ya fi naka. To sai na ga shi annabin har ya koma ga Allah bai bar sallah ba. Kai kuma wanda aka ce a yi sallah wa aqimus salata wa atu zakata, kai ka bar yin sallah. Akwai wani ɗan gata ne fiye a wajen Allah fiye da manzon Allah? Ɗan gata dai wanda ya isa.
To Annabi har ya koma ga Allah, ko ba hadisi ne ingantacce da kowa ya karanta ba, ranar da Annabi zai koma ga Allah an ɗauko shi ne fa a masallaci, kafansa na jan ƙasa, har aka kawo shi a masallaci a zaune ya yi sallah. Inda a ce gatanci ko kusantan Allah na sa mutum ya bar sallah, to da Annabi sallallahu alaihi wasallam ranar bai yi sallah ba, da bai yi ba. Amma haka aka jawo shi aka zo da shi masallaci. Annabi Sayyidina Abubakar yana sallah, da ya ji motsin Annabi ya zo sai ya koma gefe. Aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah, Annabi Sayyidina Abubakar yana daga murya yana sanar da mutane. Mutane suka ce to Annabi ne yayi sallan ko Sayyidina Abubakar? Domin sun san Sayyidina Abubakar shi ya fara sallan nan, amma daga baya suka ji yana to yana nuna maka kawai tsanani, duk tsiyan tsanani in dai akwai hankali a jikinka ba za ka daina sallah ba.
Kuma me yasa tun da wancan sallah ta farali ce, Annabi Muhammad bayan an nuna cewa an gafarta masa, an masa gafara, yayi ta sallah har matarsa ta ce, yaya za ka yi ta sallah bayan an gafarta maka har kafarka ta riƙa kumburi?
An gafarta masa. Haka. To wannan duk hujjoji ne da ke nuna maka cewa musulmi bai kamata ya bar sallah ba.
Ya Aisha, Allah taridi an akuna abdan shakura.
To ka duba, saboda haka wallahi kuma yanda ka faɗa, abin fa yana yawaita cikin gwagwan nan fa, abin fa yana yawaita. Suna da alamomi wanda ka gan shi gashinsa haka baya, wai shi an shafa gashin kansa, so in aka yi aski albarkan ya tafi. Ka duba ya ta zama da datti.
Wasu su ma malam ba sa sallah, an ɗauke musu.
Wayansu ma sallah ma ba a yi, an ɗauke masu yin sallah. Kafirci kawai.
Sun kafirta kenan, sun fita red red.
Innal ahada allazi bainana wa bainahum min as-salat, kawai shine wanda ya bar sallah ya kafirta. To haka aka rudar da mutane irin wannan musiba wanda an riga an fice shi, yanzu kuma aka zagaye ta bayan gida an shigar da shi ga mutane, kuma samari ake tafiya da su. Ga mutum yana da gashi a kansa, an bar shi da in ka gan shi dai kaga ga kazami kawai malam. Wannan aka ce maka na Annabi ne kai, wallahi da aka ce wannan kan ba na Annabi ba ne, don na Annabi wallahi babu kazami. Jikin Annabi kanshi yake yi, kuda ma ba sa zama a jikinsa. Yace abu guda biyu a cikin abin duniyan ku na Annabi, ya ce wallahi abu guda biyu ne kawai Allah ya soyar da ni shi. Yace na farko kaga turare, na biyu ya ce sai dai samun mace mutumiyar kirki. Yace abu guda biyu ne kawai duk abin da ya shafi duniya. To yaushe wanda zai koyi da Annabi ka ji abin nan yana tafiya kan shi? A daina yin wannan abu wallahi, wanda duk bai bar wannan ba, wallahi in ya mutu zai shiga wuta, wallahi.
Hadisin da wani mutum ya Hadisin da wani mutum ya je gaban Annabi da suma.
Wallahi zai shiga wuta.